Barista Kasim da Barista Salmanu, ya kuke fama ku zamar mana da kotu kaman filin kasuwa ne? Ku gane, nan fa kotu ne ba filin kasuwa ba, don haka ku dinga saisaita kalamanku. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yi min afuwa, ba zan sake aikata laifi irin wannan ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina mai neman afuwa ga wannan kotu mai adalci da ta gafarce ni.
Kotu ta muku afuwa, amma kar a sake. To a ci gaba. Ya mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai adalci da ta bani dama domin na gabatar da wasu 'yan tambayoyi ga wadda ake tuhuma, wato ɗan gwari. Kotu ta baka dama. Na gode ya mai girma mai shari'a. A malam, ko za ka iya faɗa wa kotu sunanka da sana'arka? To, da farko dai sunana Dagwari, kuma ina yin kasuwancin gwari da kuma siya da sayarwa na kayayyaki da dabbobi. To, a ranar 15 ga watan uku shekara ta 2022, ɗan Fulani ya nemo ka don ya siyar maka da jakinsa. An yi haka? Eh, an yi haka. Sannan daga bisani kuka gudanar da kasuwancinku cikin lumana, an yi haka? A gaskiya lauya, haka ne, an yi haka.
Objection, ya mai girma mai shari'a. Ya Barista Kasim zai dinga amfani da wasu sarƙafaffun tambayoyi domin ya ruɗe wanda nake karewa?
Order, order. Barista Kasim, ka san irin tambayoyin da zaka na yi wa ɗan gwari. A gafarce ni ya mai girma mai shari'a. To a ci gaba. Bayan kun kammala cinikayyarku, ka ɗauki kuɗi rabi ka ba da ɗan Fulani. Kuka yi lamani da shi akan cewa bayan kwana 40 ka cikata masa. An yi haka? A'a, a'a, ba a yi haka ba. Ba kudinsa gaba ɗaya na ɗauka na bashi. Ka tabbata ka biya shi? Ƙwarai, na biya shi kuɗin shi. Ya mai girma mai shari'a, a nan na kawo ƙarshen tambayoyin da zan yi wa ɗan gwari, sai dai a gaba zan dawo domin ci gaba da wasu tambayoyin domin samun makama. Ko lauyan wanda ake tuhuma yana da abin cewa?
Ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani dama domin na yi wasu takaitattun tambayoyi ma wanda yake yin ƙara, wato ɗan Fulani.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Ɗan Fulani, zan so ka bayyana wa kotu dalilin da ya sa ka nemo ɗan gwari domin ya sayi jakinka.
Na nemo shi ne saboda mun daɗe muna cinikayya da shi, ba a taɓa samun matsala ko wani damuwa ba. Shi yasa na neme shi.
Objection, ya mai girma mai shari'a.
Ya sauke shi.
Barista Salman yana ya yake fama saka masa magana a cikin bakinsa ne domin ya tabbatar wa da kotu cewa ɗan gwari ba shi da laifin komai. Kamata ya yi a ce barista yana masa tambayoyi akan abin da ake magana a kayi, ba wai yana saka masa wa'yansu kalmomi a bakinsa ba. Barista Salmanu, ka kiyaye da irin tambayoyin da zaka na yi wa wadda kake tambaya.
Tuba nake ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana sauraron ka.
Shin tun da kuke da shi ɗan gwari ya taɓa zaluntar ka? Ko ya taɓa cinye maka wani haƙƙi naka kamar kuɗi ko wata kadara taka?
A'a, bai taɓa ba. Bai taɓa shanye min komai ba.
Tun da kake da ɗan gwari, ka taɓa jin ya yi almundahana a wani ko a wata?
A'a, bai taɓa ba.
Ɗan Fulani, ko kana da wata shaida ko hujja wanda za ta tabbatarwa da kotu cewa ɗan gwari bai biya kuɗinka ba?
Eh, tabbas akwai, domin an yi rubutu kuma an saka hannu.
Ya mai girma mai shari'a.
A nan na kawo ƙarshen tambayoyin da zan yi wa ɗan Fulani. Na gode.
Idan kun san wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.